Ga duk sun yi rawani ne suna yawo tsirara, rawanin mahaukaci suka yi, ka gane?
Ya rawanin mahaukaci yake?
Rawanin mahaukaci ya naɗa kansa, ya rufe kansa, ƙirjinsa duk tsummo kara, amma ƙasa ba wando. Eh, ɗin da ya zauna yara sai su kewaye shi. Ai rawanin mahaukaci haka yake, ga tarin tsummo kara a sama, ƙasa ba kaya, ka fi girman banza. Wallahi rawanin mahaukaci suka yi, duka rabu da su su gama ƙaryar su. Dan Najeriya ya san su ta ko ne zagargare yana magana dan kamar amana ka gani. Kwanan nan da suke kuka suna ɗora mu ka suna kuka za a cuci talaka, ana danka musu amana, suka yi suka cinye tasu amanar.
Alhaji Garba, Alhaji Garba.
Duniya gidan, ai duniya gidan faɗin zai ci.
Amma Alhaji Garba, ba hawan ba saukas.
To da aka hau me?
'Yan Najeriya sun ce ina kake samun waɗannan kuɗaɗe, abun tuhuma ne fa.
To a samu ma a bayar, ba arziki ba ne?
Kai Alhaji Garba.
To mutum nawa ne na da ya tafi gida ya ajiye zuba kuɗin? Mutane suna nan yawanci ma sun mutu sun bar kuɗin, ba san da suke ba.
Amma dai an ce wai ruwan kwata baya a laula.
Kar kai wa ruwan kwata sharri. Ruwan kwata ai ba shi ya bata kansa ba, bata shi aka yi daga cikin gida ko? Aka wanko fitsari, aka wanko abin da ya fi fitsari. Na ruwan kwata da zanjan huru. Amma dai sai wanda ka wanko ito kwatar ba shi ne kai alwalar da shi shigo kwata ba?
Alhaji Garba mai abun mamaki.
Kai kullum kana zuwa da sabon zance, sabon wayo. Kai wani zance.
Yau ma dai sojan kundin bala Alhaji Garba Kore Dawakin Kudu mai kula da bataliya ta ɗaya wajen harbe duk wasu 'yan harba ta mati masu yunkurin warga tsasaitin tafiyar shugaba Tinubu ya sake yi musu tofin tijara cewa da an ƙi da an so kwalba uwar turare. Domin ko yadda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya iya marmashe dutsen Dala lokacin da aka so a yi masa illa tun kafin ya hau wannan matsayi. A yanzu ma babu shakka duk wani yunkuri na 'ya'yan jam'iyyar ADC sun makara, sun zo a makara, ba za su iya ba. Suna tafiya tsarin tafiyar makafi, ana tafiya amma ana dukan bango.
Ka san duk wanda bai fasa alkhairi ba, ko ba za mu fasa faɗa ba.
To fa.
Matar shugaban ƙasa ta sake ɗaukar kuɗi maƙudai ta je jihar kasan Neja, sun yi fama da ambaliyar ruwa a baya ko?
A kwanakin baya har an yi asarar rayuka masu ɗimbin yawa ba.
Ta ga mun yi godiya, ta je Benue ta ba da 1 biliyan. To yanzu ma ta tafi garin a jihar Neja ba da 1 biliyan ga wanda suka samu malbala'in nan na ambaliyar ruwa. Ka san a baya daman mijinta ya yi aiki, ya je ya ba da gudunmawa, mai girma gwamnan Neja yana rabo yana kuka yana godiya. To mutanen Neja suka yi ta addu'a cewa mai girma shugaban ƙasa, yadda ka ji kanmu Allah ya ji kanka. Yadda ka taimake mu Allah ya taimake ka. To waɗannan mutane suna kai wa Tinubu addu'a. To ita ma matar Tinubu, ka san ita masifa in ta zo gari kowa da irin gudunmawar da zai ƙoƙari ka. Wannan karin ita ma ta tuna ta ce to kuma ga wannan 1 biliyan. A ba tsuntsunkawa duk wannan asarar gidansa a bashi. Wallahi tallahi suna ta farin ciki, suna kuka, suna godiya.
Amma Alhaji Garba, ba hawan ba saukas.
To da aka hau me?
'Yan Najeriya sun ce ina kake samun waɗannan kuɗaɗe, abun tuhuma ne fa.
Ka yi wannan tambayar na baka amsa. Matan nan ta yi sanata, kuma kuɗi dai a gidansu ai ba yanzu aka same su ba, ba za ta yi arziki ba mijinta ya arziki. Duniya mutane abin da suka ɗauka ka ɗauka ma haka ɗin ne, eh ɗin ne, ka gane ai. To a samu ma a bayar ba arziki ba ne?
Kai Alhaji Garba.
To mutum nawa ne na da ya tafi gida ya ajiye zuba kuɗin? Mutane suna nan yawanci ma sun mutu sun bar kuɗin, ba san da suke ba.
Amma dai an ce wai ruwan kwata baya a laula.
Kar kai wa ruwan kwata sharri. Ruwan kwata ai ba shi ya bata kansa ba, bata shi aka yi daga cikin gida ko? Aka wanko fitsari, aka wanko abin da ya fi fitsari. Na ruwan kwata da zanjan huru. Amma dai sai wanda ka wanko ito kwatar ba shi ne kai alwalar da shi shigo kwata ba?
Alhaji Garba mai abun mamaki.
Kai kullum kana zuwa da sabon zance, sabon wayo.
Baki abun magana Alhaji Garba.
Kaga masu laifi Allah ya shirye su, masu gaskiya Allah ya taimake su. Wannan shine dabara kawai.
Malam Nuhu dan mutanen Adamawa ya ce ya a daina yin ƙarya kan harkokin tsaro.
Nuhur ba da gaskiya dokin ƙarfi. Eh, mukiyanka ya ji kunya a duniya. Ka san Allah cikin iko sa yayi wannan ban Allah rana ya taimake shi.
Kai Alhaji Garba, eh.
Wallahi Malam Nuhu, inda na gode wa Allah sai dai kai mashari duk ka gama sharinka. Yanzu dai kaga wannan kalma ta ce a daina wa tsaro kazafi, ma'ana yana so in nuna mutanen Najeriya tsaro fa a hannun Allah yake. Ko ranar ai yi maganar nan da kai ko?
Gaskiya.
Kuma shi al'amarin tsaron nan in dai ba kowa zaka kashe ba, ka ƙara da mai laifi a Najeriya da ƙarya kake kowa yi kai ƙarya kake yi. In ko mutane za ka yi kai mai uwa da wabi wannan, to sai mu ci Allah ya kiyaye ranka ya ɓaci da yawa ko?
Wato duniya ce sai dai a ya fita a bari kawai.
Duniya sai da kaga tun da abin da ya faru a Libya, ai ga tarihi nan yana gudana kullum yana tafiya. Manyan masana ai sun fito suna ta magana ko? Kai ne an dama aka ce in ka ga gemun dan uwanka ya kama da wuta, Kabiru.
Eh, aka ce me?
Bahaushe ya daɗe na wannan kalma ko bai yi ba?
Wannan kalmomin karin magana maguzanci ne, cewa aka idan gemun dan uwanka ya kama da wuta sai a tare a kashe mai.
Sai a tare a kashe masa. To mu ko ta musulmin mu kyala ta maguzan, sai a tare a kashe masa ko? Ai abin da ya faru a Libya ya samu garda, ɗauka mutanen Afirka suka yi ba komai. Ga shi nan abin da yake jauro jauro a gari gari, ya shigo Niger, ya tafi Mali, ya tafi Senegal, ya hauro Ya tafi Nijar, ya tafi Kamaru, ya shiga Chadi, ya zo Najeriya. Kuma za mu ce da Allah ban da godiya. Wannan al'amari in kai sharri da tsaro ma kace zaka karya gwamnatin Tinubu, ka gama, Allah kai ya karya ka.
Wato sharri ɗan aike ne ko an rufe ƙofa?
Wallahi karya bai kan ma ƙarfe, in ka aike shi ma kar ƙarfe ƙofar ka, me abin zafi a ciki? Ba wani abu da zaka yi in ka aiki sharri, wallahi ka jira ƙofar ka ka buɗe ta ka hangame ta dan zai juyo.
A nan kuma Bello Turji ya miƙa makamai da mutane 32 bayan shiga tsakani da aka ce wani malami ya yi.
Ko jiya mun yi maganar nan, na ce maka ga jami'an tsaro nan suna aiki suna wuta baya, sannan kuma su kansu masu laifin nan suna neman sulhu. Na yi misali da Bello Turji. To za ka ga wannan abin da Bello Turji ya yi rabin sulhu ne ko an ci rabin sulhu? Ai mutumin da ya ce ga jama'a ga makamai, ai tana nuna ma ya yi saranda, abin da Bahaushe ke Tura kuke cewa saranda ko?
Ya fara ansa kira kenan.
Ya fara ansa kira, kuma dan ni da kai muke addu'a, nake cewa Allah ka shirya mana masu laifin mu.
Wuya ko da magani ba daɗi, Alhaji Garba.
Eh, na ta ga daɗi ba ta ma da magani wuya ai. Eh, in ka neme ta kawai ka tsaya ka sha a barka, laifin ka ne.
To a nan kuma cewa aka yi manufofin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu suna ƙara 'yan Najeriya halin fatara da matsi, in ji Femi Falana.
To ai shi Femi Falana mutum ne da aka san shi tun da daɗewa mai adawa da gwamnatoci, ba gwamnatin Tinubu kawai ba.
Mutum ne mai faɗin gaskiya duk tsaminta.
Ya a'a, ko da ba gaskiya yake faɗa ba, mutum ne da aka yi shi tsayayye. Ai su yan tawaye ai kala kala ne a faɗin duniya, Kabiru. Eh, akwai ɗan tawaye a jarida, akwai ɗan tawaye a daji, akwai ɗan tawaye a birni, akwai ɗan zanga-zangan tawaye a ƙasa. Duk mutane kwa da irin tawayen da zai maka.
To fa.
In kana son ka san mutanen duniya, to ka ba su amana, Kabiru, a nan za ka san su. Haka annabi ya Allah wallahi, wani zai ce duk wanda ya gargare yana magana dan kamar amana ka gani.
Kai Alhaji Garba.
Kwanan nan malamai suke kuka, suna dora abuwa ka suna kuka za a cuci talaka, ana danka musu amana, suka yi suka cinye tasu amanar.
Alhaji Garba, Alhaji Garba.
A duniya gidan, ai duniya gidan faɗin zai ci ka ka gama ɗiban ta da za ka iya, haka take.
Malam Nasiru El Rufai zai faɗa kan APC da shugaba Tinubu, 'yan Najeriya kan ku yarda da shi, magagi ne ke damun sanji APC.
Ga dattijo nan ma ya yi bayani, ga wani dattijo nan ma yana ƙarin bayani a duniya tsakanin Atiku da El Rufai, yana faɗan asalin tarihin su. Ka wa mutane, Kabiru, wannan tarihin yana da ma'ana. Wancan mai magana da yi wa El Rufai martani ya yi daidai.
Akan me ya magana, Alhaji Garba?
Kaga duk sun yi rawani ne suna yawo tsirara, rawanin mahaukaci suka yi, ka gane?
Ya rawanin mahaukaci yake?
Rawanin mahaukaci ya naɗa kansa, ya rufe kansa, ƙirjinsa duk tsummo kara, amma ƙasa ba wando. Eh, din da ya zauna yara sai su kewaye shi. Ai wani mahaukaci haka yake, ga tarin tsummo kara a sama, ƙasa ba kaya, ka fi girman banza. Wallahi rawanin mahaukaci suka yi, duka rabu da su su gama ƙaryar su, dan Najeriya ya san su ta.
Yanzu mu saurari wannan kalmomi?
Wallahi ba za warkware ka saurari kalmomin nan.
Kamfanin taki da yau 'yan manoman Najeriya suke ta kuka, taki ya wahala, ya yi tsada, ya yi waye, ai da mallakar gwamnatin tarayya ne, kamar NAFCON na Onne Port Harcourt, National Fertilizer Company of Nigeria na Onne a Port Harcourt, su suka sayar. Da Atiku nan ne da 'yan Rufa'in nan dai su suka sayar, su suka sayar.
Kar a ce maka ina shaida fa. Kana da shaida?
Privatization ne. Atiku shine chairman na privatization committee a lokacin. Eh, shi kuma El Rufai shine DG na Bureau for Public Enterprises, BPE, a lokacin. Ga Federal Superphosphate nan da ke nan kusa da Zamtex, kusa da UNTL nan. Ka je ka duba, tana aiki yanzu, inda ake yin kamfanin super. Ka je ka duba, tana aiki.
Super taki.
Eh, super taki, ka je ka duba, yana aiki. Ai mallakan federal government ne. Su suka sayar, su suka sayar, suka kashe. Kaji wannan? In ka je Aluminium Smelter Company na Ikot Abasi, wanda ake yin aluminium, yau shi ma a mace yake, kuma su suka sayar.
Duk lokacin privatization
Walla har da Nigerian Oil Mills, in aka fara lissafa maka abin da suka to ba jin daɗin da Malam Nasiru ya ji daɗi ba kenan da ya zo ya sayar da duk federal housing complexes na Abuja ba? Ba daɗin da ya ji ba kenan da ya zo Kaduna ya sayar da duka gidajen gwamnati na Kaduna ba?
Lokacin da Minista ma ya saida ne.
Eh mana, a lokacin da suke privatization suka sayar da federal housing complexes na Abuja gaba ɗaya. To yanzu da ya dawo Kaduna, bai ƙara nuna maka halin shi ba, duk suka sayar da gidajen gwamnati na Kaduna ba?
An ce yayi ayyuka a Kaduna, ya gyaggyara hanyoyi.
A da Allah.
Tsaftace wurare.
A ka daina. Mu da first tenure din shi ya samu kuɗi ba kaɗan ba, amma bai yi aiki komi ba. Shi ma Atiku, barin koma kan shi tukuna.
To me yayi?
Duk a chairman na privatization, ba lokacin shi da duk aka sai da wannan kamfanoni ba? Kuma yana ji yana gani kata masaku na Kaduna nan gaba ɗayan su duk suka mutu.
Yana mataimakin shugaban kasa, wanda ƙoƙari yayi ne ga yayi kai hatta fa kwaltan garin su daga Yola zuwa Ganye ma sai da Buhari ya dawo yayi.
Duk wancan tsawon lokacin babu su.
Yayi ne ba sai da Buhari ya zo yayi ba.
Mai kuɗi bayan mulki
Wasu ne wasu ne wasu koma a ɗaka ka koma ka ana maganan kuma wai Babachir shi ma yana a ɗaka yau, shi ne ke magana da yawun a ɗaka gaba ɗaya.
Babachir shi ma mai faɗa a jini a yankin sa fa.
Kwarai da gaske kuwa, amma kowa ya sani a yankinsa, in dai suna son gaskiya kuma suna son Najeriya ta zama ƙasa mai nagari, mai nagarta, wanda 'yan ƙasan za su ji daɗi, to bai kamata ma su saurari maganganu irin na Babachir ba.
Saboda me?
Saboda Babachir fa a gwamnatin Buhari nan jiya jiyan nan fa shi fa sakataren gwamnatin tarayya ne gaba ɗaya. Amma daga an ɗan bashi ɗan amanan kuɗi da za a je a share wuri, a yi wurin a gyara ma 'yan gudun hijira inda za su zo zauna saboda 'yan Boko Haram sun dame su, ya cinye kuɗin nan. Dalilin fa da ya ja aka kore shi fa kenan daga kan mukaminsa. Amma saboda rashin kunya, ni wallahi tallahi wannan abun takaici ne, wai har zai fito ya zo yana ta waɗansu surutai a yanzu, yana wani cewa Wai har cewa yake yi wai 2027 duk gwamnan a arewa da ya zaɓi da bai zaɓi a ɗaka ba, ba za a zaɓe shi ba.
Kakakin wannan haɗakar.
Shi awa ƙasur gumin ɓarawo, ga dalilin da yasa aka kore ka daga kan mukaminka.
To mun saurari wannan kalmomi, gashi yana batun cewa ta magana kamfanin takin nan su ne suka salwantar da su.
Su ne a to waɗannan ne ba suka haɗa kai za a zaɓe su da wannan mai yanke ciyawar da ya ɗebe kuɗin ciyawa, wai shi ne ma mai magana da yawun su, saboda su tabbatar da ƙarya ce za ta ginu. Sun wa ƙarya hurumi, wannan ya sata kuɗin ciyawar 'yan gudun hijira, ina tausayi a gare shi? Akan wannan ba aka kori Babachir ɗin nan. Ko yanzu shi ne mai magana da yawun. Kaga sun raya ƙarya, sun tafi su raya ƙarya, su gina ƙarya, su kashe ƙarya, su gina ƙarya, su raya ƙarya. Mu ko mun kashe ƙarya da ikon Allah. To waɗannan ne suke yawo wai taki yana tsada a lokacin Tinubu, duk su suka sai da kayan, ga sunan asirin su ya fara tonuwa. Wannan dai ai dattijo ne, ya san komai, a bakinsa muka ji kuma ya sani ya faɗa. Mu kuma za mu karyata shi ba, kowa ya ji kunya a cikin su. Ko wannan ne suke yawo a basu Najeriya. Ko ga ya talakan Najeriya ya bar makaryata da ƙaryar su ta tsiya. Mu kuwa na kallon abin da muke kallo, mu biya suna bin mu a hankali. Kowa yana jin tarihin kowa. In za ka yi mutum kazafi, ka fito ka faɗi hujja. Wai ka ce wai wani bai da gaskiya, wani bai da kirki, ka zo ka faɗi hujja, ka bada labari da gaskiya. Amma waɗannan mutane kar ku bi su taka, in Allah da ba za su yi nasara ba. Duk su gama ƙaryar su, an ɗauka gaya musu aka canza ya yana canza hali, suke yawo da ummo kara iri iri har kullum mutum sai duk wanda ka ga ya suka sa gilashi, kunya mutane yake ji.
Ban gane ba, Alhaji Garba.
Ai man da rashin kunya, ana sallah da tabarau ne.